Nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Ɗan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake, insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Wow, ranki daɗe. Diamond ring ne fa.
Waye kawo wannan saƙon?
Ina zan sani ni, yallaɓai?
Waye kawo wannan saƙon?
Wallahi ni ban sani ba.
Waye kawo wannan saƙon? Ana miki magana kin yi shiru.
Wallahi ni ban sani ba.
Haba Aliyu.
Babu ruwanki. Babu ruwanki, dole in gane koma wani munafiki ne wannan. Kowaye sai na ga ƙarshen wannan, koma wani munafiki ne wannan. Get out of my sight! Yau babu wanda ya isa ya fita daga cikin ofisin nan face kun gaya mun waye ya kawo wannan saƙon. Ina dai gaya muku.
Da Allah ka to wai kai gidanku ne? A'a.
Kuma nan login ne kawai da aka zo ka wuce haka.
Kai, kai.
Kai ka sake ni mana.
Ya lafi.
A'a.
Ha, ƙyale shi mana, baka san shi ba ne? Ai yanzu suka fita shi da Mara Rabiu ko?
Ba rashin kunya bace ta yaran zai zo.
Eh, a ina gajiya.
Allah taimake ka. Allah ta lafiya kalau ranka lafiya lau.
Lafiya kalau. Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah. To ikon Allah.
Madalla. Ya na gan kai ɗai lafiya dai Mara Rabiu ko?
A lafiya, lafiya kalau. Man Rabe yana nan lafiya kalau, shine ma ya turo ni.
To. Eh. Ya turo ka?
Eh, eh.
To. To amma me yasa Mara Rabiu ba zai iya zuwa ya gaya min abu ni da shi ba sai ya turo ka kai ɗaya?
A ranka ya daɗe, ai baka sani ba ne.
Eh.
Wallahi ba ƙaramin kwarjini Allah ya baku ba.
No.
Wallahi ba du mutum zai iya kallon fuskar ku ya gaya muku magana da take cikinsa ba saboda irin kwarjini da ɗaukaka da Allah ya baku.
Eh.
Ballanta nema a ce magana ta shafi irin dattaku da yakana. Kai, ba duki iya gaya muku ita ba wallahi.
Haka ne.
Eh.
To menene?
To, amma dai shirin zaune ya fi na tsaye ranka daɗe.
Haka ko?
Eh, da su samu ne sai mu ɗan nemi guri mu zauna sai ka ji bayanin.
Eh. Maganar gaskiya sauri nake ɗan Audu, amma bari in ba da lokaci mu je in ji abin da ke tafi da kai. Kai kashe motar.
Masha Allah, masha Allah.
Kashe mu je in ji in ji.
To lafiya jin Allah. Ya guwa kai sai ah ashe kama kaga wani shi ma nan direba direba. Allahu akbar.
Bismillah.
Kai Alhaji sannu.
Labarina, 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 Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Za na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Na gaya maka babu ruwanta. Duk abin da za ka yi ni ya kamata ka yi ba ita ba, saboda ita aike ta ansa.
Ko an gaya miki cewar ba zan iya dukanki ba ne? Ke a kanki babu wanda ba zan iya hukunta ba. Idan na ce kowa, har da ni kaina.
Sa'a lamarin gaskiyar magana fa dole ne mu karya ƙofar nan. Kun san halin wannan president fa ba kan gado gare shi ba, bai da kan gado. Zai iya yin kisan kai, wallahi zai iya kashe Samayya akan kishi.
Tunda ka tabbatar min da masoyinta ne, ai na san dukan masoyi baya kashe masoyi. Don haka ka ƙyale shi.
Haba, ya kina magana haka? Kamar baki san kaddara ba.
Face kun sanar da ni waye raba gardama.
Alo, ranka daɗe. Lafiya lau. Wala ana nan muna ta ƙoƙarin buɗe ƙofar nan. To shikenan. To ba damuwa, ba damuwa.
Ya.
Sarki ya ce a bari ya zo saboda ba ma za mu taɓa iya buɗe ƙofar nan ba saboda ƙwarinta, amma yana hanya.
To ai kenan. Sai a jira.
Abin fa da ya kawo mu kenan ranka shi daɗe. Amma wallahi saboda kunya da Marabe yake ji taka, wallahi ya kasa faɗa maka.
Ikon Allah. To shi in ban da Rabi'u, ni da shi ai mun zama ɗaya. Ko bai yi wannan maganar ba, ni zan ɗauki nauyin auren Aliyu da Sumayya.
Gaskiya ne, haka ɗin ne, to amma ka san shi ma a matsayinsa na uba. Ai zai so a ce yau ga wani abu da ya saya shi ma ya kace ya kawo a wannan ɗaurin auren. Ballantane kuma ita al'adar tamu ka san yadda take. Wallahi yanzu sai ka ji ana ta yama ɗiɗi da shi ana cewa a auren ma da aka yi na Sumayya gaba ɗaya ya bar wa surukinsa ne ya komai, shi babu abin da ya kawo sai ido. Wallahi.
Haka ne gaskiya, amma ka san muna da sauran lokaci fa. Muna da kamar wata 4 nan gaba har sai Aliyu ya gama jinya ya dawo sannan za a yi abu.
Eh, to shi ɗin wato Marabi idan har abin da ya gani wai yake so isaya, wallahi idan bai saya wa Sumayya wannan abun ba, in ya wuce yau ɗin nan bai saya wa Sumayya kayan nan ba, wallahi a dai sani da ne wa Rabi, a iya sanin da ne masa, wallahi akan abin nan yau zai iya kasa bacci, sai ya kwana bai bacci ba. Amma kuma ya ce ba ka haƙuri idan wannan abin ya ɓata maka rai, ce do Allah do annabi ba ka haƙuri.
Ikon Allah. A ina babu wani magana ba da haƙuri Malam
Man Abdallah.
Abdallah. Haka ne. To yanzu nawa kuka yi lissafin kuɗin kayan?
Miliyan 2.5 ne.
To yanzu kira shi ka ce ya turo account number sai a same shi.
Ai baya da, ai ban tsammanin yana da account ba.
To na gane dai, bari za mu duba gida, ina ganin ba za a rasa 2.5 ba.
Masha Allah, masha Allah.
Idan ma an rasa enough naira to kawai sai in ba shi USD sai a je a sissiya. Na'am.
Ni kaɗai fa ya turo, ban san shi ba shi SD ɗin.
A'a, USD fa kuɗin Turawa ne. Dala nake maka zance.
A ma fi mishkil, ma fi mishkil.
Bari mu gani. Bari in gani in ta wajena za ta isa, to in ba za ta isa ba sai in hau in ƙaro ko. Ɗaya, biyu, Uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Wannan ba za ta isa ba. Bari in hau sama.
To.
Ina zuwa.
To.
Ina zuwa.
To. To. Allahu akbar. Shi Allah na tuba. Rabi, ai ba na tsammanin ma Rabi yana da asusun ajiya a banki. Lahin lazi. Taɓe. Allah bai ba mai wuƙa nama. Ina ma ‘yan nan tawa ce. La ilaha illallah. Sha Allah, wallahi na san sai ta fi Mamuda amfani a rayuwa.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
Waye?
Aliyu.
Waye da bakar
Aliyu, don Allah ka bari.
Waye da bakar dama?
Aliyu, kar ka je ka kashe kanka, don girman Allah ka bari, ka yi haƙuri.
Dama sai da na gaya miki cewar a kanki babu wanda ba zan hukunta ba. Ni kaina zan iya hukunta kaina. Waye da bakar dama?
Aliyu, ban san shi ba.
Waye da ke?
Wallahi, wallahi ban san sa ba.
Na faɗa miki babu wanda ya isa ya fita daga cikin ofis ɗin nan face kun sanar da ni waye da bakar dama. Waye shi? Who is he? Waye ubansa?
Aliyu, ba wanda ya san shi a nan.
Come out and present yourself.
Wallahi Aliyu, ban san sa ba.
What? $25,000. Ƙarya kike yi. Ke maƙaryaciya ce, kin san waye shi, kuma saboda yana da kuɗi zaki riƙa bin shi? Me ba na baki?
Aliyu, amma ka san kuɗi dai ba matsala ta ba ne ko? Ka fi kowa sani kuɗi baya gabana. Tun da nake da kai, na taɓa tambayan kaman wani abu?
Kai, Aliyu.
Sarki, don Allah ka taimake ni, ka taimake ni don Allah.
Waye?
Sarkin waƙa ne.
To sai me?
Ka buɗe.
Who are you?
Ba za ka buɗe ba?
So fucking what? Ko kai waye? Ba zan buɗe ofis ɗin nan ba. Sai sun sanar da ni waye da bagardama.
To bari ka ji, zaɓi biyu ne da ni. Ko ka buɗe ko kuma in kira jami'an tsaro.
Ni da matata ce, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu da ita. Is a family issue.
Kaga tunda ba za ka buɗe ba, so I have no choice, zan kira ma jami'an tsaro yanzun nan kuwa.
And so in ka ga dama ka kira bataliyar sojoji su bombing din ofis ɗin nan, ba zan buɗe shi ba har sai an gaya min waye da bagardama.
Kai, kowa ya koma wajensa, ku koma kawai, ku je ka ku damu. Ka gani? Bayan da za mu yi, ba mu da zaɓi, dole mu kira jami'an tsaro mu sanar da su.
Haba yallaɓai. Ni da za ka rabu da ni yallaɓai, in shiga wajen nan da karya ƙofar nan, in shiga da ƙarfi in ɗauko shi. In nuna mai cewa shi bai isa ba yallaɓai.
To shi ya nuna zuciya da rashin haƙuri. Mu ma mu nuna zuciya da rashin haƙuri. Me kake so kenan? A yi ɗa kwance, uwa kwance?
Haba yallaɓai, irin cin kashin da suke mana, wannan yana ta raina mana hankali ya mana cin kashin da ya ga dama.
Ƙyale shi ai, yana cin darajar mahaifinsa ne. Tunda babansa yana da kirki ya daidai gwargwado, mu ma bari mu ɗan nuna kafin mu gaji.
Ta damuwa.
Alo ASP, ya gida? Aha, ba mu share ku ba. Yanzu dai akwai matsala ne shi yasa na kira ka, please.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya.
Akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasalar ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da.
Yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye, da yarda Allah duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an she likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin hanna ji wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Malam Umar Bala, tunda muka yi magana da kai har yanzu baka ce mun komai ba.
Zahirin ka daɗe, wato Sumayyan ce take cikin wani ne damuwa ba mu samu.
Kada ka yana mu hankali mana Malam Umar. Ya za a yi mai magana alfarma da kai ka kasa min ita? Ba fa kyauta za ta yi mana aikin nan ba. Kawai so muke kai mata magana mu zauna. Mun yi posting a social media babu amsa. Mun yi magana sarkin waƙa babu reply. An gaya maka haka kawai za mu ɗauke ka wannan aiki ne da ba ma tsammanin alfarma a gurinka ba za mu ɗauke ka wannan aikin cikin sauƙi ba.
A yi haƙuri ranka daɗe. In Allah ya soya da zan yi mata magana insha Allah. A yi haƙuri a bari ta ɗan samu nutsuwa.
Malam Umar Bala, kana da one week. Idan har sati ɗaya cika ba ka yi mana ƙoƙarin da za mu zauna Sumayya ba, to ka fara neman wani aikin. Wataƙila daman sati 2 za mu da kai muna aiki. You have one week, Umar. Ko kai mana hanyar aiki da Sumayya, ko kuma ka fara neman wani aiki.
Zan yi ƙoƙari sa insha Allah. Ina baka lafiya.
Leave me alone da Allah. This is family issue. Wai me yasa kuke ake min katsalandan a cikin harka na ni da iyalai na ne? Kai ne ka kira su ko? Daga yau sai yau Sumayya ba za ta ƙara zuwa ofisin nan ba. Zan cire kuɗina da kaina zan je in buɗe mata ofis mai masifar kyau wanda yake duk wani abin da ake buƙata na studio ba za ka ƙara ganin ta ba. Saboda ai kai ma ka san waye da bagardama, wataƙila ma ka san inda za a same shi.
Aliyu.
Ke dalla dakata mana.
Wa ya je mai ciwo?
I don't know.
Shi da kansa ya ta bugun kansa a bango.
Ke munafuka ce. Wallahi sai na wuce a kanki.
Ku kai shi mota.
Waya mu je.
Za mu tafi da huku kuma za ku ba mu statement ɗin abin da ya faru.
Yallaɓai, don Allah ina so in ɗan zagaya yanzu zan dawo.
Ka faɗa min abin da ya kawo ka mana. Tun da ka zo kake ta kewaye kake kewaye kewaye. Ka san dai idan kuɗi ne ba zai gagara ba.
To, Hajiya, na zo ne tun muna yara kamar yadda yake. Duk abin da muke nema gurinki muke zuwa, kuma ko da Allah ya sa baki da shi, kikan nemo mana shi.
Har iyayenku ma ni ce gatansu. Wannan ka faɗa kanka tsaye.
Gaskiya ne. Hajiya, na zo ne akan maganar Ummi.
Wace Ummi?
Hajiya, Ummi dai. Ummi mamanku, ni kuma kakata kuma 'yar uwata.
To, me aka yi? Ai na yi zaton mun rufe littafinku da Ummi.
Hajiya, so nake a ƙara buɗe littafin nan tunda ba a yaga shi ba kuma ba a jefar ba. Dan jikina yana bani cewa akwai shafukan da ba a ƙarasa rubuta ba.
Ban gane ba, me kake nufi?
So nake a sake rubuta wani sabon babi mai taken zakaran da Allah ya nufa da cara, ko kuma ƙarshen tika tiki tik, ko kuma bayan wuya. Duk da yadda ya kamata, Hajiya.
Kai, bana wasa da kai. Faɗa mini me ya kawo ka kawai.
Ina son Ummi Hajiya. Ina so ki shige min gaba domin in same ta. A yanzu na gane cewa baka da wani abu wanda za ka yi a rayuwa illa ka so wanda yake son ka. Wallahi Allah ina son ta cikin zuciyata.
Tashi ka zauna. Abin da ya kaka kenan? Ƙwaƙwalwarka ba ta fara nuna maka komai ba sai yanzu, bayan ka saba mana, ka watsa mana ƙasa a ido, bayan ka sa matsiyata 'ya'yan talakawa waɗanda zuri'arsu akwai shakku da shubha suka sa muka yi musayar yawu da su. Iyayenka suka je suka durƙusa a gabansu da ƙoƙon bara, aka wurgan musu da ƙoƙon bara, aka wulaƙanta su, aka hana su. Ai ka zuban mana da mutunci Lukman a wajen ƙasƙantattu.
Hajiya, a yi haƙuri don Allah Hajiya.
Ba ruwana, ni ba zan yi wa Ummi dole ba, ka je ka nemi yardarta. Kuma kai kanka ka san akwai wanda take son sa a yanzu, shi ma kuma yake son ta.
Hajiya, Ummi ni kaɗai take so a duk duniya wallahi Hajiya.
Sai ka je can ku daidaita, ni fa duk wanda Ummi ta kawo shi ne nawa.
Sai an jima Hajiya.
Allah ya kai mu.
Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba, balle ya san kai waye.
Ya sa ka kai jinya, ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya, ka yo kalar wawaye.
Da can kana son ta, ka gudu. Har da cewa wani a sake rubuta sabon babi.
Soyayya ta mini garkuwa,
Kana tsalle-tsalle.
A labarina,
soyayya ta sa ɗimuwa,
Lukman kenan. Ni zai saya da kalamai?
a labarina,
soyayya ta sa shakuwa.
a labarina,
Eh, ina jin ka kwamishina.
Nan ne ake gane kwanton ɓauna.
Eh. Eh.
labarina.
Eh. Kai. No, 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 kwamishina, ka yi wa Allah, ka yi wa annabi. In dai yaron nan ba kisan kai yayi ko wani babban laifi ba, ka sake shi ya dawo gida. Ka san yadda abu yanzu yake yawo inda ka san wutar karmami. Ba na so, eh. To ai ka san ba zan je wajen ba. Ni yanzu haka ma ina gidan motocin abokina Alai Sani. To shikenan. To. Hai.
Wai yaya?
Yanzu Alai Sani ka duba yadda nake da sarkin waƙa. Amma ɗana zai aikata laifi, sarkin waƙa ba zai iya ɗaukan waya ya bugo min ya faɗa min ba, sai ya ɗauke shi ya kai a kulle? Ha.
To menene kuma haɗin shi da shi da sarkin waƙa?
Yarinyar da zai aura ai a wajen sarkin waƙa take. To koma dai menene? Ni ban ji daɗin abin da sarkin waƙa ya mun ba, magana gaskiya. He.
To ɗan gaske, ka ji abin da nake faɗa ma, kai ka bar yaron ne yake mu'amala da ƙananan mutane. Tun da muka je neman aure, na ga da yarinyar nan da ita da danginta kaf ba su dace da Aliyu ba.
To Alai Sani, yaran zamani ai baka gaya musu abin da ya dace.
No, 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 ba haka ba ne. Dama kai ka fitar daban daga cikinmu. A ce duk abin da Aliyu yake so ba ka ganin dacewarsa da rashin dacewarsa. Ga 'ya'yanmu, ga 'ya'yan danginmu, kamar Aliyu.
Yanzu dai Alai Sani mu bar maganan nan kawai, bari in je in yi ƙoƙarin yadda za a yi kawai.
Shikenan ka je, idan da ko yiwuwar mu sa baki ka neme mu, amma dai na san ba zai fi ƙarfinka ba.
Okay. Ah, insha Allah ba zai fi ƙarfi na ba.
Yawwa, ka je kawai. To shikenan.
Sai ka ji yadda muka yi yawa.
To ina sauraro, ina sauraro.
Madalla.
Allah ya taimaka. Madalla.
Kai, kai. Habba sarkin waƙa, habba. Ai da ka kira ni. A matsayina na uban Aliyu, zan iya sa shi kuma in hana shi. Kuma kana da lamba ta sarkin waƙa.
Amma magana gaskiya, kiran jami'an tsaro da kai gaskiya baka kyauta min ba.
Yadda duk fa kake tsammani Alhaji, ya wuce haka. Suna ciki da ma'aikaciyarmu guda ɗaya da kuma Sumayya, wadda ita ma ma'aikaciyarmu ce. Ba yadda ba mu yi da shi ya buɗe ƙofa ba, ba irin bugun da wani ba. Kuma muna jin sa yana zai kashe, zai kashe, to kaga ba mu da wani zaɓi in ba mu kira jami'an tsaro ba.
Ni ban fi jami'an tsaro ba?
Gaskiya ƙa'ida ba ka ba Alhaji. Saboda in wani abu ya faru da mu a ofis ba za ka fitar da mu ba. Amma kaga in muka kira su, su za su iya zame mana shaida akan komai.
Shikenan dai, amma gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba. Gaskiya. Wa alaikum salam. Kwamishina, lafiya ƙalau. Yawwa, kwamishina, na gode, na gode, Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai, na gode. Kai, sarkin waƙa. To.
Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Cibiyar Alhikima cibiya ce da a kullum ƙoƙarinta da bincikenta shine samo hanyoyin da suka dace wajen warkar da cututtukan da suke damun ku al'umma. Muna farin cikin sanar da al'umma cewa wannan cibiya ta Alhikima daga cikin ayyukanta da take na bada maganin gargajiya akan kowace irin larura, kowace irin jinya da take damun al'umma. Kuma muna auna mutum domin mu tabbatar da ciwonsa kuma mu bashi magani akan wannan larura da na'urori na zamani wanda suke nuna larurorin da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Borno, birnin Maiduguri. Zan zo cikin garin Maiduguri da izinin Ubangiji, inda zan gudanar da aiki na bada magani ni da kaina da yardar Allah. Ranar 20 ga watan 1, inda zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 23 ga watan 1 da izinin Ubangiji, inda daga nan zan wuce birnin Damaturu na jihar Yobe, inda zan fara aiki ranar 24 ga watan 1 zuwa ranar 27 ga watan 1, inda daga nan cikin garin Damaturu kuma zan gangara zuwa birnin Potiskum, inda zan fara aiki ranar 28 ga watan 1 zuwa ranar 31 ga watan 1. Ina kira da babban murya ga duk wanda yake da wata jinya ko larura, kowace irin matsala ce take damunka, ka zo cibiyar Alhikima. Insha Allahu da yardar Ubangiji za ka samu lafiya. In ciwonka na awu ne, za mu auna ka domin mu tabbatar da ciwonka kuma mu baka magani. Idan kuma matsalar aljanu ne ko sihiri ne ko matsalar mayu ko kambun baka ko kuma jefe-jefe na zamani, muna ba da maganin da suka dace da karantarwar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'ummar duniya fatan alkhairi, kuma muna iya aika maka maganinmu a duk inda kake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko da kuɗin kaɗan uwa sai na rawanka mata kun yi dandazo ga sabon tsari babban kamfanin ya zo kana wanda Umariya Global.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asan da asan da rangada rangadan kafet, walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Ga Umariya Global Carpets. Umariya Global Carpets na yin odar galla-gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila da Super Isfahan da Super Bilkis da Silk Carpet da Atlas Carpet da Royal Silk da History Carpet da Verona Carpet da Crown Carpet da Madrid Carpet ga kuma Grass Carpet. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, Kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria. Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa ake.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke.
Na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsalar sanyin infection tare da sanyin ƙashi da kuma sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Ina masu fama da matsalar low sperm count, wato tsinkewar maniyyi ko karancinsa.
Tare da saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ba da ka take ba da magungunanta ba, tana da ƙwararru waɗanda suke amfani da ilimi wurin binciko irin magungunan da ya dace da abin da yake damun ku.
Ina masu fama da matsalar hypertension, wato ciwon hawan jini, ko hepatitis type A, type B ko type C, wato ciwon hanta.
Ina masu fama da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Ko matsalar rashin haihuwa. Mun ba da magani kuma an rabu da wannan matsalar gabaki ɗaya insha Allah. Ina mata masu ciwon fibroid wanda yake hana su haihuwa. Muna ba da magungunan su gabaki ɗaya a warke daga cutar insha Allah.
Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da warware matsalolin cututtukanku.
A jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, kusa da Dangote Siminti, cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna nan a Lagos Street, kafin Junction in Lagos House, fuskar Forest Street, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mobe, muna nan a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. A jamhuriyar Niger muna nan a Duso, tsohon Canal Truwa STV, Line Rainfall de Ramol. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jihar Taraba Jalingo. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranar 8 ga watan 12 har zuwa sabon shekara a ofis namu da ke kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block AA Rono a saman Bene. Za ku iya zuwa ku zo ku karɓa kati insha Allah. Wannan shine account namu na kamfaninmu, kuma muna iya tura magani a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
IBO.
Na'am.
Da Allah ku je a gaggawa a je a rubuta kes ɗin da Allah a sanar bawan Allah. Tun ɗazu oga yake ta mana waya. Ya kamata a je a sallame shi. Yanzu yanzu fa.
Okay sir.
Eh.
Okay sir.
To, shi yasa ne muku kiran gaggawa kuma kiran bazata. Me ya kamata mu yi akan wannan al'amarin?
Ai Hajiya, mu ba mu da wani abu da za mu ce, domin duk abin da kika riga kika zantar, to haka za a yi.
Exactly, ina ganin ai Hajiya komi daidai ne, amma yanzu meye abin yi?
To, Ummi dai tana son Lukman.
Tabbas wannan kowa ya sani, so ba kaɗan ba.
To mu yanzu babbar damuwar mu ita ce wacce ya gidan matsiyatan da ta tsole wa Lukman idanu. Bayan kuma ni na san Lukman, kowa ya sani yana son Ummi.
Ai dama tun farko ita ta yi kwance-kwance ta shige zuciyarsa har ta ruɗa shi. To yanzu kuma da ta yi fit ta fice, ai gashi ya dawo, soyayyar Ummin ta ƙara ginuwa a zuciyarsa.
Wannan gaskiya ne Hajiya.
To kuma ma ai shi ne ma fatan iyayenmu, addu'ar da suka daɗe suna yi kenan.
Mu kanmu muna son haɗin Ummi da Lukman, domin akan haka burin da muka rayu a kai kenan.
Wannan ai mai sauƙi ne Hajiya, tunda dama ba a riga an yi musu baiko ba.
Kuma ni ke ganin ma ai ba wata wahala za a sha ba, tunda ba a riga an yi nisa kan zancensu ba, kawai zuwa za a yi a warware komai.
To gaskiya ba ɓoye-ɓoye, tunda Lukman da Ummi suna son juna, dole mu baiwa yaron nan Haidar haƙuri. Amma gaskiya Lukman ya yi yawo da hankalinmu kuma ya yaudare mu. Ba dan Lukman ɗanmu ba ne, da wallahi ba za mu haɗa auren shi da Ummi ba.
Haƙuri za a yi, ai ƙuruciya ce Hajiya.
Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba balle ya san kai waye.
Ya sa ka kai jinya, ka sauka.
Ka kan hanya, ka manta alƙarya, ka yo kalar wawaye a Labarina.
Soyayya ta mini garkuwa.
A Labarina.
Soyayya ta sa ɗimuwa.
A Labarina.
Soyayya ta sa shakuwa.
A Labarina.
Nan ne ake gane kwantan ɓauna.
Haba Alhaji, kar ka ƙara marinsa. Ka dubi goshinsa ka gani fa ciwon da yake goshinsa, kuma kai ma kana ƙara mai duka.
Na mare shi. Ciwon ma shi ya ji wa kansa saboda rashin hankali da kuma rashin sanin abin da yake yi.
Hajiya, iyaka ciwon kaɗai da kika gani shi ne. Amma inda a ce daɗi zai iya shiga cikin zuciyata ya ga irin raunin da ke cikin raina, cikin zuciyata, wallahi da zai fi yarda da ni.
Babu komai a zuciyarka sai shirme da kuma ciwon da ke cikin kwakwalwarka. Ni na fi damuwa da a cire ciwon da yake nan, shi ne damuwata a rayuwa. Amma ka tsaya kana shirme a rayuwarka.
Daddy, believe me, akwai masu san raba da Sumayya, ka fahimci me nake so ka gane.
It's a lie! Babu wanda yake so ya raba ka da Sumayya sai dai in kai kake so ka raba kanka da ita. Ka je a yi maka aiki ka samu lafiya ka dawo a ɗaura muku aure. Ba ruwanka da duk wani wanda zai zauna a gefe ya dinga kewaye-kewaye.
Daddy, akwai wani mai kuɗi sosai wanda yake turo mata maganganu da kalamai na yaudara. Daddy, ka fahimce ni, wallahi akwai. Muddin na bar garin nan, wallahi tallahi raba ni za su yi da ita. Daddy, ni gaskiya ni ba inda za ni gaskiya. Gaskiya sai an ɗaura mana aure da ita ni zan.
Dawo nan, dawo nan. Na ce ka yi, ka ce ba za ka yi ba. Ba ni mukullan motocinka. Ba ni yanzu yanzu nan. Kuma duk wata gata zan janye daga gare ka har sai ka amince an je an nema maka hankali. Ba ni nan. Tunda na fahimci kai baka da hankali. Je ka ɗebo min sauran ka dawo.
Manufata mai kyawu ce a kan ki, karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a ƙurace. Na ɗau laifi na tuba ki yafe min.
Wayo Allah na. Alhaji Aliyu yana son Sumayya.
Ban san
Yana son Sumayya. Aliyu ne yake zubar da hawaye a fuskarsa saboda wata, Alhaji.
ka tafi
Matuƙar yana son ya aure ta,
ban samu
to sai ya amince an fita da shi an je an nema mishi lafiya. Zan iya yin duk abin da zan yi ko da daɗi ko ba daɗi, kuma dole sai ya fita an nemo mishi lafiya.
shirya ba. Na barki akwai tarin wauta. Kina so na, ni ma ina son ki, kin sani.
Kai Kwanje Makel, na fa tura ma da kuɗin da za a mun noma fa, kar fa kai mun wasa ba, kuma tsohuwan nan tamu ka dinga kula da ita yadda ya kamata, dan albarkacin ta muke ci da addu'o'in da take zuga mana. Ba na tura ma 2000 baran nan? Kai, kar fa nake kallon ka fa, bari in gaya ma. Kar ka ga wai kana ƙani na wai ka raina min hankali, kyar nake kallon ka wallahi. Shugaba.
Mu je nan wani waje da Allah.
Ah, to ai ka shiga da cin gida, ka manta ne?
Mu je ma hudan a daidai sau.
Dan sau kuma?
Eh mana.
Shugaba, kar a mana hoto ne.
Hoton banza da Allah ka zo mu tafi. A mu je mu nemi dan sau mana, dole kullum sai mutum ya hau mota ne.
A gani duk sai wuce a suke shugaba.
Ga nan empty.
Ai. Yawwa shugaba, ina zai kai mu ne?
Ya kai mu Bank Road, mu je Bank Road malam.
300. 300. Kai da shugaba za ka yi ciniki, ba ka da hankali ne? Ba ka da hankali, ba ka san wa ka ɗauko a mota ba ne?
Na sani ne, to shikenan na ji.
Yallaɓai, yau kai ne da kanka? Ai rannan na
Kaga manaja, ni da Allah ba wai na zo nan da in bata kai na lokaci ba. Na zo ne in cire kuɗi dan na riga na rubuta check masu kace mun sai na zo na ganka.
Sai ka gani?
Eh.
A wani dalili to sai ka gani?
Sun ce kuɗin ba zai fita ba.
Ba zai fita ba?
Eh.
A'a. Ya ba zai fita ba? Har nawa ne kuɗin haka?
20 million ne.
20 million kuma sai ka gani? To bari mu gani. Kamar fa akwai matsala.
Matsalan me?
Ina ganin an yi freezing ɗin account ɗin nan ne. Ka san ai ku biyu ne ko signatories ɗin?
Eh.
Da kai da Alhaji?
Da Allah wani irin shirme ne da Allah, ni in za ku ban kuɗi na kawai da Allah ku bani kuɗi na, me haka ne wai?
Ina ganin Alhaji ya sa an yi freezing account ɗin nan. Ba yadda kuɗi zai fita account ɗin nan yanzu.
So what?
Na gaya maka just 5 minutes ago Alhaji ya sa an yi freezing account ɗin nan. Ba yadda za mu yi, ba yadda kuɗi zai fita account ɗin nan.
Duk hanyar da za ka bi, ka bi ka bani kuɗi na yanzu yanzu nan. Na dai gaya maka.
Na ce maka an yi freezing ɗin account, ta ya zan fitar ma kuɗi a ciki?
Ka tura min kuɗi na na ce!
Ba yadda zan iya yi. Oh my God. Kai. Never seen such a thing before.
Ni ɗan kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba ɗaya a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya, a kayayyakin Towa Power kaɗai nake gama sari na.
Kwarai da gaske, da kayan Towa Power kaɗai nika iya samu abokanan kasuwanci na farin ciki.
Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba.
Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Power ta hanyar kwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke ƙasar China.
Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 123456 a Wunti Market da ke garin Bauchi.
Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagonmu a wannan babbar kasuwar Civic Ultra Modern Market Kano, shop number 19.
Sannan muna da shagon lamba 3 Boro House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka.
Kayan Towa Power
su ne kaya mafi inganci.
Daga kamfanin Ramaniya Communication.
A yi kasuwanci cikin aminci.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Momi, ina kika je aka yi miki ƙunshi haka na ga hannunki yana shirin ya funa wani da nake amarya.
To ai wannan lallen shine Rahi Gold. Dama baki san shi ba?
Kai ni ban san shi ba, kin gani ba za a mun wannan ba, ki raka ni kawai inda kika je aka zana miki wannan lallen.
Assalamu alaikum.
Kai yaya maza fa ba sa shigowa nan.
To ke ce kwa kin to da ki an ana da bani ni ne wani. Kai da Allah ke ce amarya?
Ba ni bace, ga amaryar nan.
Alhamdulillah. Wallahi lallan ki mugun kyau.
Nagode.
Wallahi ina son ki.
Ni kake so ko kuma lallan nawa kake so?
Lallen ya kyau sai ya ƙara maki kyau.
Kowace mace sarauniya ce idan har tana yin ado da lallen Rahi Golden. Za ka ga matarka ta fita daban kuma yana ɗaukar lokaci bai goge ba. Za a iya samun su a dukkanin kasuwannin da suke Kano da ma wajen Kano.
Amma me yasa sai an kira abban Aliyu?
Ai ya kamata ya zo ne. Gaskiya, domin in dai har bai zo ba, ni kaina ba zan ji daɗi ba.
Aliyu kenan.
Ai bawan Allah nan ya ɗaga masa hankali. To mutum da bai iya zama da mahaifinsa ba bare matarsa?
Hajara, maganan gyara fa ake yi.
To ai mu ma gyaran muke yi, Ruƙayya. Sai a ki faɗan gaskiya saboda gyara?
A Ruƙayya, ko mu jira su a mota. Ina ga kamar idan Alhaji zai gana da su mai da su Umma.
Ni ma dai bari in zo in wuce.
To shikenan, Hajara.
Sumayya, sai fa kin haƙuri. Dukkan sanani yana tare da samun sauƙi. Na wuce.
To shikenan Hajara, sai an jima, na gode.
Officer, officer! Da Allah ku yi haƙuri ku sake shi da Allah. Ku sake shi da Allah.
Mu sake shi? To akan me za mu sake shi, manaja, bayan ka san mu akan aikinmu muke?
A'a. Mahaifinsa ne ya yi waya ne kake neman alfarma. Kuma ka san yana cikin manyan shareholders ɗin banki. Da Allah ku yi haƙuri ku sake shi.
Ku sake ni mana tunda an ce ku sake ni. Me haka ne?
Shikenan, ofisa, mu tai kawai. Zo mu tafi kawai.
Aliyu, I'm sorry. There is nothing I can do. Sai haƙuri.
It's okay.
Sorry, yeah?
Wallahi Rukayya, sai na ji gaba ɗaya ma aikin ya fita kaina.
Sati ɗaya suka baka kuma ko?
Sati ɗaya suka bayar. Kuma na ga a wannan yanayin da Sumayya take ciki bai kamata a yi mata wata magana ba.
Gaskiya ne Umar, a wannan yanayin da Sumayya take ciki, rarrashi kawai take buƙata. Amma mu yi haƙuri mu bari zuwa wani satin mu ga abin da hali zai yi.
To, shikenan. Da za a mafi alkhairi. Wai Baba Rabe ya yi mota ne?
Au. Na manta ban baka labari ba. Baba Rabe ba iya mota yayi ba, har da gida da kaya kala-kala.
Eh, gaskiya haihuwa ta rana.
Wallahi fa haihuwa ta yi rana.
Gaskiya ne. Kowa da nasa lokacin.
Gaskiya ne.
Ni na san Sumayya ba za ta munafunci Aliyu ba. Ƙwaƙwalwar shi ce take rikita tunaninsa.
Gaskiya ne.
To amma don Allah ku yi haƙuri, kuma ko ya ƙi ko ya so sai ya yi tafiyan nan.
Wato ni kaina al'amarin Ali wallahi har tausayi yake bani. Allah da ya bashi lafiya.
Allah ya bashi lafiya.
Amin. Ku bani lambar shi wanda yake turo saƙon. In dai mutum ne ba aljan ba, sai an gano inda yake, kuma sai an ɗau mataki a kan shi, sai ya kuma fuskanci shari'a.
Gaskiya ne.
Ina lambar take, Sumayya?
Ga namban nan, amma fa Aliyu ba irin bincike da bai ba dan ya samo namban, amma namban a kashe take.
Karki damu Sumayya, da ni da Aliyu ba ɗaya ba ne. Shi kanshi executive vice chairman na NCC ɗin gaba ɗaya abokina ne. Don haka duk inda yake sai an binciko shi.
Kuma sai ya fuskanci shari'a.
Allah dai ya tona asirin shi.
Tunda ƙoƙari yake ya birkita miki tunaninki.
Mun gode Alhaji, shi kuma Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin, amin. Yanzu dai ina yi masa horo.
Na'am.
Na tabbata shi da kansa zai dawo ya amince da tafiyar nan. In Allah ya yarda.
Allah ya sa ya amince.
Amin, amin. To masha Allah.
Amma dai Alhaji a bi shi a hankali tunda ka san yadda yake.
Babu damuwa, babu damuwa.
Bari in raka shi.
Wai shugaba, yanzu ina muka yi daga nan?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Shugaba, ni a shawarce me zai hana mu je mu samu Old Dagos a ba shi haƙuri, saboda ƙirin nan a hannunsa take, kuma kai rayuwarka ta riga ta saba sai da kashe kuɗi. Mu za mu iya rayuwa ko babu, mun san yadda za mu bi da rayuwa, amma kai ka riga ka saba rayuwar flexing.
Kai easy. Kai ka san cewa ba irin rayuwar da ba zan iya ba wallahi. Duk wani street life kai ka san zan iya ta. Wace irin rayuwa ce ba mu yi a gidan yari ba? A wani abu da zai zo ta mana da hankali ne? Ya ne ba zan iya rayuwa ba ni yanzu kake tunani?
Mun yi zaman gidan ɗan kanda haka ne.
Haba da Allah. Ba ni da ko sisi, ban da ko sisi, amma wallahi na kwammace in shekara da in koma gurin mutumin nan in nemi yafiyarsa ko in nemi afuwarsa ko in ce wai a taimaka a buɗe min account ko wani abu. Kai baka da ɗaki ne wai?
Wa ni? A ba shugaba, ai no room. Alƙura a ƙasan gada fa ka ɗauko ni fa ka fesa min shalta na farfaɗo na da hayyaci na. Shugaba, wai where is your friends ne, abokananka wai na ƙud da ƙud?
Eh? Kai abokai na fa duk sun guje ni, ba sa son zuwa kusa da ni. Waɗansu iyayen sun ce su daina zuwa inda nake, waɗansu kuma da kanskin kansu suka guje ni.
Eh to gaskiya shugaba, na fahimci the problem me and you is the same. Amma ina ganin shugaba, me zai hana ko mu tafi ɗakin Jagwado ne?
Jagwado kuma?
Eh ma shugaba, ka fa taimake shi ba. Ai yanzu ne lokacin da zai ma wallop ya nuna ma ƙauna. Ko ba haka ba ne? Amma ni a shawarce shugaba gani nake wallahi gwara mu je mu nemi yafiyar Dagus a dawo a ci gaba da fantama.
Wai ki dalla me yake damun ka ne da Allah? Ya haka ne wai? In ka kare min magana wani mu koma mu je mu ba daɗi haƙuri, wallahi wallahi ni da kai ne zan sumar da kai a gurin nan.
A mai gida, sumarwa kuma gaskiya ba a nan ba. Ku gaya min inda zan sauke ku kawai dan Allah, na gaji da tsayi wannan.
Kaga mu je ɗan Nagari Sports Center, na san ba zai wuce wajen, yana ce yana buga su.
Mu je to. A.
Madalla. To, ma Rabiu, na gode ƙwarai.
Kai Alhaji, to Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, na fa gode.
Madalla.
Insha Allah, yawa.
Yawwa, madalla, yawa. Amma ya banga abokinka ba? Na yi mamaki da bangan ku tare ba.
Abu dan Audu ko?
Eh.
Allah sarki, dan Audu manya yana masauki wallahi Alhaji.
To,
Eh wallahi, da yake nima na jima ban gan shi ba, amma yana nan lafiya lau.
haka ne, haka ne.
Wallahi.
Amma ma Rabiu, abin da nake so da kai.
Na'am. Na'am.
Duk abin da kake buƙata ka taho gare ni direct, ni da kai babu shamaki. Kada ka aiko wani ɗan aika nan gaba.
To Alhaji.
Ka ji ko?
To Alhaji.
Mm.
Sai dai abin da ya ruɗa ni da kace nan gaba. Hakan yana nufin kamar na taɓa aiko wani wajenka kenan fa.
A'a, baka taɓa ba, sai dai wannan lokacin da abokinka ya zo ya same ni. Amma fa ba wai raina ne ya ɓaci ba, so nake kawai ko menene zai faru tsakanina da kai ya zama daga ni sai kai.
Abokina.
Mm.
Wani abokin na?
Ah, Abdullahi ba shine ɗan Audu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji dan Audu ya yi tsiyar tashi. Alhaji dan Allah me ya karɓa a hannunka?
Me ka aiko shi ya karɓa?
Ni? Na rantse da Ubangijin Ka'aba, Alhaji ban aiko wani mutum wurinka ba wallahi.
To, babban magana.
Saboda yarinyar nan sun isa na ta share min ɗaki. Yanzu sai ta yi min tsamiya kulob. Yawwa. Waye?
Eze ne.
Me ya kawo ka gidanmu?
Ka buɗe mana, shikenan ɗan uwa ba zai zo ya ga ɗan uwansa ba.
Kai ba dan uwana ba ne ba. Da kai dan uwana ne ba ka yadda haɗa baki da kai a rainan hankali kai ka bi wannan mutum ba dalla ware gidanku. Ta yana ka zama dan uwana? Kana dan uwana za ka buwa?
Ya.
Ya kai.
Ni da shugaba ne.
Na zo mu ɗan yi magana.
Assalamu alaikum, sunana Umar Abdullahi daga babbar cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima mun shirya sab domin kawo muku ingantattun magunguna na masu fama da ciwon olsa, ciwon koda ko kuma ciwon hanta wato hepatitis B. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya ma kai buƙata, hakan yakan haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da kankancewar gaba ko kuma zubar da farin ruwa, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar kaikai masaimasi ko kurajen masaimasi cikin maza da mata, da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku iya ɗaukan lambobin mu ta WhatsApp kamar haka, ko kuwa kai tsaye za ku iya kiran mu ta wannan lambobin kamar haka. Muna nan a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Mai Kale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. A jihar Kano muna nan a Gwammaja Aljazira, tagwayen gida Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba 11. Muna tura magungunanmu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka. Darun Ni'ima, jama'a sai kun zo.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Haba masoyiyata, me yasa kike min rowa fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ja amarya.
Me yake kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Aisha, ni dan uwanki ne. Da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so
Sai an jima.
Ki haƙuri, kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaji.
Katiyar iska sai kace gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To barista da harkar ta ku duba shi da zarba shi.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna. Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sashi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ko ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni? To gani, ku kama ni.
Me ƴata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya tsaya a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindi ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku, jama'a ku taimaka mun dan Allah.
Da kuka kin ya amarya. Labarina, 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 labari, labarina, labari, labarina. Na faɗo shi